Assalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel. A ƙarƙashin jagora Abban Dausayi, tare da ni mai gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Zan iya ce muku fitinar gidanmu ta faro ne daga tushe, don kuwa ginannen abu ne tun zamanin ƙuruciyar iyayenmu. Malam Faruku shi ne kakanmu, matarsa ɗaya Marwanatu, wato Innaro. ‘Ya'ya huɗu suka haifa a duniya, maza uku mace ɗaya. Auwal, Hamisu, Safiya sai Jafaru. Allah ya yi Innaro mace mai mugun son abin duniya. A rayuwarta tana son a ce komai daga gare ta aka fara ganinsa ko kuma wajen ‘ya'yanta. Sun tsaya ma ‘ya'yansu duk sun yi karatun addini da na boko, sai dai Safiya iyakar ta firamare aka mata aure, su kuma mazan duk sun kai matakin babbar makaranta, wato jami'a. Wannan ya saka Innaro ɗaukar burin duniya ta ɗora a kan ‘ya'yan, har ma matan da za su aura. Auwal shi ne ya fara kammala karatunsa, don haka Malam Faruku mahaifinsa ya ce ya fiddo matar aure. Bai wani tsaya jan rai ba ya gabatar da Aisha a matsayin wadda yake so. Kai tsaye Innaro ta ce sam bata amince ba, don ba zai auri ɗiyar buzaye ba kuma 'yar iska. Auwal ya yi lallashi ya yi roƙon akan fahimtar da ita son da suke ma juna shi da Aisha, amma sam ta ƙi sauraren sa balle ta fahimce sa. Da farko Malam Faruku ya saka musu ido, a zatonsa Innaro za ta sauko cikin sauƙi. Amma ganin yadda ta kafe a kan bakanta sai ya sanya baki da tambayar ta dalilin ƙin amincewar. Kai tsaye ta ce ba ta son su Aishar ne, don ba a san asalinsu ba sannan kuma 'yar iska ce, shi ma kuma ya sani ai. Cikin hikima Malam ya so fahimtar da ita halin ƙaddara kowa da irin tasa, ita ma Aishar ba yin kanta ba ne ba, amma ta ƙi sauraron sa shi ma. Ganin abin zai tasamma rashin mutunci ya ce to aure tsakanin Auwalu da Aisha kamar an yi an gama. A wannan lokacin ba ƙaramin birkicewa Innaro ta yi musu ba, amma Malam Faruku ya ce ta yi ta gama. Don hujjarta ba ta da muhimmancin da zai haramta auren Auwal da Aisha. Babu ɓata lokaci kuma aka fara shirin biki. Shin wace ce Aisha? Aisha ɗiya ce ga wasu buzaye 'yan ƙasar Nijar, waɗanda ƙaddarar rayuwa ta jawo su zuwa ƙasar Najeriya. Su biyu kacal iyayensu suka haifa. Aisha ita ce babba sai ƙanwarta Rabi'atu. Wurjanjan suka shigo ƙasar Najeriya, sun fara rayuwa ne a wata tashar mota, inda a nan tsautsayi ya faɗa ma Aisha. Wani mara imani ya yi mata fyaɗe a nan cikin tasha da daddare. Ran da abin ya faru Malam Faruku ya je tasha zai ba da saƙo a kai ma wani ɗan uwansa da ke garin Maiduguri. Ya taras ana ta cece-kuce a tashar, yayin da Aisha da iyayenta ke rungume da ɗiyarsu suna ta kuka da kururuwa. Malam Faruku ya tambayi abin da ke faruwa daga wajen mutanen da suke zagaye da su suna kallo. Babu ɓata lokaci matashin saurayi ya faɗa masa komai. Hankalin Malam Faruku ya yi matuƙar tashi don shi mutum ne mai kishin al'umma. A nan ya ɗauki Aisha da iyayenta suka nufi asibiti saboda jinin da ke ta zuba daga jikinta, don ba za ta wuce 15 ba sannan. Duk wata kulawa da ya kamata an ba ma Aisha a asibitin har tsawon kwanaki 4 ta samu lafiya sarai kamar ma komai bai faru ba. Sai dai tabo na zuciya da aka bar mata ita da iyayenta. Tun suna zaman asibitin Malam Faruku ya fuskanci iyayen Aisha ba su da wajen zama, don haka ya ƙudiri niyyar taimakon su. Akwai wani ɗaki ƙarami ciki da falo da ke gidansa, sai ya zagaye musu shi da katanga ya masa gyara. Tun da aka fara aikin Innaro ta tada hankalinta, duk zatonta aure zai ƙara. Ganin tana neman tara masa ƙasa ya zaunar da ita ya mata bayani dalla-dalla. Maimakon ta kwantar da hankalinta tunda ba kishiyar ba ce, sai ma ta kuma tada shi ta ce ba za ta zauna da iyayen Aisha ba. Malam Faruku ya ce ba ta isa ba, don gidansa ne babu mai hana shi ajiye wanda yake so a kuma lokacin da ya so. Dole ba don Innaro ta so ba su maman Aisha suka zauna a gidan, sai dai ko kaɗan ba sa jin daɗin zama da ita. Kullum gori da cin mutunci take musu. Su Aisha kan ba su da sakat a wajenta, sai ta koma saka su aiki tamkar boyi-boyinta. Malam Faruku ne ya koya wa mahaifinsu Aisha sana'a har shi ma ya samu rufin asirin riƙe iyalansa daidai gwargwado. Amma ko kama ƙafar Malam Faruku bai yi ba. Lokuta da dama ma shi ne ke taimakonsa da wasu abubuwa na rayuwa, musamman ɗinkin suturar su Aisha da wasu matsaloli na yau da kullum. Tun zuwan su gidan Auwal ya fara ƙaunar Aisha, duk da mahaifinsu ya sanar musu da komai akan ƙaddarar da ta faɗa ma Aishan kuwa. Shekararsu 2 suna soyayya tun Aisha na ɗari-ɗari da shi saboda tsoron abin da aka aikata mata.
Har ta zo ta saki jikinta da shi, sai dai babu wanda ya san suna soyayya sai Rabi'atu ƙanwarta. Ana haka kuma Auwal ya zo da zancen Aisha zai aura. To haka dai aka yi auren Auwal da Aisha ba don Innaro ta so ba. Wannan kuma ya saka ta ɗaukar karan tsana ta ɗora ma Aisha, kullum cikin zagi da cin mutuncin Aisha take. Sosai ta zamar mata uwar miji mai kishi da surukarta. Ga gorin da take mata akan ita 'yar iska ce. Babu wani fyaɗe da aka mata. Ta je ta yi iskancinta an fake da fyaɗe, an dawo an liƙe ma ɗanta da asiri. Tijara dai iri-iri dai ta Innaro. Aisha tana da haƙuri, ko kaɗan abin da Innaro ke mata bai hana ta girmama ta ba da ba ta matsayi irin na uwa, amma Innaro ba ta gani. Watan aurensu 7 kacal Innaro ta samo ma Auwal wata yarinya mai suna Mairo. Mairo ɗiya ce ga wani matashin ɗan kasuwa. Tun a lokacin ma ana lissafa shi a masu kuɗin yankin, balle yanzu da ya zama shahararre. Auwal baya son Mairo, amma dolensa ya auro saboda Innaro ta ce za ta tsine masa. Shigowar Mairo ya kuma ƙuntata Aisha a gidan, don tun kan ta shigo Innaro ta gama ɓata sunan Aisha da na iyayenta a wajensu. Shigowar Mairo da wata ɗaya kacal kuma ta samu ciki. Wannan fa ya kuma ƙara taɓarɓarewar al'amura, ga shi sannan Allah ya yalwata ma Auwal ɗin babu laifi. Har ma ya sayi wasu filaye uku shi da 'yan uwansa. Ana cikin Har ma ya siyi wasu filaye uku shi da 'yan uwansa a nan cikin unguwar kusa da su Innaro, amma ba a gina ba don babu kuɗin ginin lokacin. A wannan lokacin ne kuma ƙaddara ta afka ma iyayen Aisha. Ranar wata Alhamis da daddare aka maka wanda ya yi sanadin faɗuwar ɗakin da suke ciki suka rasu. Aisha da Rabi'a sun shiga matuƙar tashin hankali, haka ma Malam Faruku. Innaro kam ko a jikinta. Rasuwar iyayen Aisha ya saka Rabi'a ƙanwarta dawowa hannunta da zama. A kuma lokacin ne Hamisu shi ma ya ce Rabi'a yake so da aure. Tashin farko Innaro ta taka masa birki da kuka. Tashin farko Innaro ta taka masa birki da kuka don za ta tsine masa kuwa. Dole ya bar maganar auren Rabi'atu ya samo wata Ruƙayya ya aura. A lokacin ne Mairo ta haihu namiji, zo ka ga murna wajen Innaro da Mairo. Malam ma ya yi murna, haka ma Aisha. Duk da Innaro ta ce na munafurci ne. Ranar suna yaro ya ci Abdulhamid. Ko da wasa Mairo ba ta taɓa yarda Aisha ta ɗauki Hamid ba, don Innaro ta hana. Auwal ya yi faɗan shi da Malam har sun gaji. Rayuwa ta ci gaba da tafiya tsawon shekaru, zuwa sannan su Auwal sun haɗa hannu sun gina filinsu, kowa da ɓangarensa. Gidanmu ya fara yawaita da 'ya'ya, don matar Hamisu ma ta haihu namiji Shafi'u. Haka ma matan gidanmu sun ƙaru, don Jafaru ma ya yi aure, haka ma Hamisu ya ƙara aure shi ma. Ga iyayenmu sun kuma bunƙasa, don sun wuce buƙatun yau da gobe. Daidai gwargwado akwai rufin asiri a gare su. A lokacin kuma sai Auwal ya kuma auro ta uku. Auren iyayenmu ya koma tamkar gasa wajen zaɓo 'ya'yan manya, don kuwa Aisha ce kawai ɗiyar talakawa a cikinsu. Tana zaune ne kawai da ƙarfin Allah da kuma na Malam Faruku, sai kuma soyayyar mijinta. Amma da don ta Innaro ne da tuni Auwal ya sake ta. Akwai ma ran da faɗa ya haɗa Mairo da Aisha akan Rabi'a ta doki Hamid saboda ya mata rashin kunya. Dukan da Mairo ta yi ma Rabi'a sai ya sa Aisha kasa haƙuri a ranar ta tanka mata. Nan kuwa Mairo ta fara zuba mata gori da cin zarafi. Da Innaro ta zo don jin ba'asin rigimar sai ta ce dole Auwal ya saki Aisha. Duk da kuma Mairo ce mai laifi. Auwal ya yi ta magiya amma Innaro ta ce ya zaɓa ko ita ko Aisha. Babu yanda zai yi ya saki Aisha saki ɗaya a lokacin. Hankalin Aisha ya tashi matuƙa don bata san inda za ta dosa ba tunda ba su da kowa a Najeriya. Ga Innaro tsaye a kanta ta ce a take sai ta bar mata gidan ɗa. Allah ya taƙaita abin ne daidai sanda Aisha ke fitowa riƙe da hannun Rabi'a, kuma sai ga Malam Faruku ya dawo daga kasuwa. Nan fa ya tambayi ba'asi, Aisha ta sanar masa komai. Maida ta yi gidan ya kuma saka Auwal ya maida aurensa a take a wajen, sannan ya tabbatar masa ko bayan babu ransa ya saki. Sannan ya tabbatar masa ko bayan babu ransa ya sake sakin Aisha bai yafe ba, kuma in har Innaro ta sake saka shi ya sake ta ita ma a bakin aurenta. Wannan shi ne dalilin da ya sa auren Aisha da Auwal bai sake rawa ba. Rayuwa kuma ta ci gaba da shurawa matan gidanmu bakwai. Auwal matansa uku, Aisha wato innarmu, sai Mairo mama, sai Sadiya wacce ake cewa Gwaggo Halima. Hamisu na da biyu, Ruƙayya wato Umma, sai Hadiza wadda ake cewa Momi. Jafaru na da biyu shi ma, Suwaiba maman Safara'u, sai Hafsatu maman Fauziya. Kowacce ta haihu a cikinsu amma ban da Aisha, wadda sai da suka yi shekara 20 da aure ita da Auwal sannan Allah ya ba ta ciki.
Zo ki ga murna wajen Auwal da ahalinsa, sai dai banda matan gidanmu da Innaro, don a ganin su duk sun fi Aisha matsayi. Maman Fauziya ce kawai babu ruwanta, don suna ɗasawa da Aisha sosai. Ita kaɗai ce bata raina innarmu ba, don yaya ma take ce mata. Babu irin wahalar da Aisha bata sha a gidan ba a cikin shekarun nan. Kullum cikin mata gorin haihuwa da na talauci ake, har ma da na bata da asali. Tun daga kishiyoyinta har matan ƙannen mijinta ba su raga mata ba. Kowacce ji take ina wuta ta saka innarmu a gidan. Dama ga ɗaurin gindi daga Innaro suna samu. Innarmu bata ce musu komai, sai dai ta shiga ɗaki ta sha kukanta. ‘Ya'yan Maman Fauziya ne kaɗai ke shigowa ɗakinta, amma sauran duk an hana su. Ga shi ta aurar da Rabi'a tuni, ita ma har ta haihu uku ma. To sai kuma ga Aisha da ciki rana tsaka, bayan ta gama fidda ran haihuwar ma gaba ɗaya. Cikin ikon Allah cikinta ya kai haihuwa, ranar da ta haihu sai ga 'yan biyu kyawawa kamar ta duk mata. A zahiri matan gidanmu suna ƙuntata ma innarmu ne saboda yadda Innaro ta gama ɓata Aisha a wajensu. A baɗini kuma suna ƙin Aisha ne saboda ta fi su kyau da komai ma na halittar jiki. Dan cikakkiyar buzuwa ce mai kyawu na asali, dirarriyar mace ce doguwa fara tas. Gashin kai, idanu da komai Allah ya bata su, saɓanin su da ba haka suke ba. Cikin ikon Allah kuma sai gashi ta haifo 'ya'yanta masu tsananin kama da ita. Hassana wato Munubiya da Husaina wato Munaya, waɗanda suke matuƙar kama da juna kamar Munaya da Munubiya ta ɓaci matuƙa. Ko Aisha sai ta yi da gaske take bambance su. Sai da suka fara girma ne ma ake ɗan bambanta su ta wajen halayya, shi ma ba kowa ba. Amma Aisha ita tana gane su kai tsaye sa'an nan. Munubiya tana da haƙuri tamkar Aisha, duk wahalar da suke sha wajen yaran gida Munubiya tana da haƙuri tamkar Aisha, duk wahalar da suke sha wajen yaran gida ba ta iya ramawa, sai dai ta sha kukanta ta share hawaye. Saɓanin Munaya da take fitinanniya, ba ta bari a cuce ta, ko da an fi ƙarfinta sai ta bi ta wata hanyar ta rama kuwa. Wannan ya saka matan gidan da yara suka fi tsanarta, sai dai kuma ba sa iya bambance su ita da Munubiya. Sometimes Munaya takan yi laifi a kama Munubiya a daka, ita kuma Munubiya ba za ta taɓa faɗin ba ita ba ce. Ganin hakan ya saka Aisha yi ma Munubiya shaida saboda a ringa bambanta su. Amma Munaya na ƙyalla ido ta gani sai ita ma ta yi ma kanta irin ta Munubiya. Komai da komai. Idan sau 1000 aka ma Munubiya shaida a jiki, Munaya ma za ta je ta yi ma kanta. Haka ma Munubiya takan yi idan an yi ma Munaya. Hakan ya sa Aisha ta haƙura kawai har ma suka shiga makaranta. Nan ma rikicin Munaya bai ƙare ba, don sai ma abin da ya gaba ta jawo faɗa a kama Munubiya a daka. Hakan kuma ba zai sa gobe ta fasa ba. Shekararsu 10 Aisha ta kuma haihuwar 'yan biyu duk maza, Aryan da Ayan. Tun daga lokacin kuma bata sake ba. Sai dai Munaya da Munubiya suna matuƙar ƙaunar junansu over, abin ma har sai ya baka mamaki. Sannan suna ƙaunar mahaifiyarsu da ƙannensu. Munaya ce kan shiga idan ana cin zarafin mamansu, amma ita Munubiya sai dai ta yi ta kuka. Yanzu haka zancen da nake muku shekarunmu 19 ni da Munubiya. Muna matakin farko a jami'a. Mun zama 'yan mata, kyawunmu da tsananin kamarmu da innarmu ya sake fitowa. Mun fita daban a gidanmu, don mu kaɗai ne kamarmu daban. Ayan da Aryan ma duk abbanmu suka kwaso, wannan ya saka suke kama da 'yan gidanmu. Tabbas ba ma jin daɗin zaman gidanmu saboda ƙunci da hantara da muke fuskanta mu da mahaifiyarmu a wajen Innaro da matan gidan, har ma da wasu yaran gidan 'yan uwanmu. Amma wasu muna shiri da su sosai, musamman ma mazan yayyenmu manya, don su babu ruwansu da gutsuri-tsomar cikin gidan. Gidanmu gida ne tamkar gidan hayar da ya haɗa ƙabilu daban-daban saboda yawan rikici. Kullum cikin faɗa muke, ba iyayen ba ba yaran ba, kai ka ce muna ganin hanjin juna ne. Gwargwadon iko akwai hali a gidanmu, don iyayenmu sun riƙe gidanmu sosai da buƙatunmu. Duk da yawan da Allah ya ba mu ba mu rasa ci da sha ba. Haka ma matsalolin karatunmu, don kai tsaye zan ce gidanmu gidan 'yan boko ne. Kullum cikin gasa da juna ake, burin kowa a ce shi ne gaba. Batun ilimin addini ma kam alhamdulillah. Don tsaye iyayenmu suke a kanmu, har gobe ya Hamid bai daina zama gaban malamai ba, balle mu 'yan baya-baya. Aƙalla yaran gidanmu mun kai mu 43. Allah ya yi ma Malam Jafaru kakanmu rasuwa shekara 2 kenan. Innaro ce dai tana nan daram, al'amuranta sai abin da ya gaba.
Don har gobe ba ta kuma bata daina cin zarafinta ba a gaban kowa da Kuma bata daina cin zarafinta ba a gaban kowa da mata gorin rashin dangi. Hakan ya sa kullum cikin buri da ƙudurin binciko dangin innarmu nake, ko ita ma za ta sami 'yancin kanta kamar kowa. Wannan shi ne labarin gidanmu. Sai a hankali za ku ci gaba da fuskantar ainihin halayen jama'ar gidanmu da ayyukansu, har ma da sunayensu. To masu sauraro, sai na ce yanzu fa aka fara. Sai kun kasance da ni don jin labarin Raina Kama, wato Kaga Gayya. Dan akwai babban al'amari a gaba. Ba wai gidan su Munaya kawai labarin ya shafa ba. Akwai wani lauje cikin naɗi daga ɗayan ɓangaren labarin na Raina Kama, inda Hausawa suka ce kaga gayya. Faɗa sosai innarmu ta min akan marin Safara'u da na yi, sannan ta ɗora da nasiha kamar yadda ta saba. Wani kam ya shiga kunne na, wani kuwa ta baya ya bi, don har ga Allah na daina zama kowa yana taka mana mahaifiya a gidan. Innarmu ta ce, ku shirya gobe idan Allah ya kai mu ku tafi gidan mamanku Rabi'a ku ƙarasa hutunku. Ba na son zaman ku a gidan nan tunda fitina yake kawowa. A sanyaye Munubiya ta amsa da to innarmu. Amma ni sai na zumburo baki gaba ina ƙunƙuni don ba na son tafiya ko'ina. Can ma saboda ɗan Mama Rabi'a ɗin ne, wato Marwan, ko kaɗan ba ma shiri da shi saboda masifarsa. Kai innarmu, yanzu don Allah saboda wasu can ba za mu miƙe ƙafa yadda muke so ba a gidanmu? Duka fa hutun sati 2 ne kacal amma sai mun je wani waje. Ni wallahi in kika bar ni babu mai ƙara mana ko da kallon banza a gidan nan, har ma Innaro ba zan bar ta ba. Maficin da na ga innarmu ta jawo ya sa ni tashi da sauri na bar gurin. Na tabbata shirin buga min take yi. Munubiya ta saka dariya tana kallo na. Ke ga rashin arziki ga tsoron tsiya. Dukan maficin kike ma wannan gudun? Harara na ɓalla mata. Yo kya faɗa haka mana tunda ba jikinki ba ne ba. Tsoro kam ai kin san waye matsoraci a cikin mu ai. Munubiya ta taɓa baki, na ji dai, ko ma me za ki ce ki je ki yi ta cewa. Ina ma kayana da kika saka jiya na wanke, dan da su zan je. Wayar innarmu na ɗauka ina dannawa ba tare da na ba ta amsa ba. Na nuna mata laundry basket ɗinmu. Innarmu ta ce, to aljanar waya, ajiye min kafin ki ƙarar min kuɗin ciki, ina taki. Kai innarmu please mana, zan kira Aisha ne fa na sanar mata muna zuwa gobe. Allah wayata babu ko naira a ciki, Munu ta cinye min jiya. Ki ji tsoron Allah Munaya, ni ce na cinye miki kuɗin waya? Ba ke kika kira Bilkisu ba da kanki? To da na kira ta sai na ce ku yi ta surutu har kuɗina ya ƙare. Innarmu na shirin yin magana muka jiyo kururuwar kukan Safara'u da Rahama. Dariya na ƙyalƙyale da ita ina faɗin oh Allah, ga ya Hamid can yana gwajin ƙwanji a jikin gayu. Harara innarmu ta ɓalla min sai kuma ta miƙe tana shirin fita. Na san karɓar su za ta je. Na yi saurin faɗin kai innarmu ki ɗan bar su su lallasu mana. Dakuwa ta watso min tare da faɗin ƙaniyarki Munaya. Daga ni har Munubiya dariya muka sanya har da tafawa kuwa. Ba a rufe mintuna 3 da fitar innarmu ba muka fara jiyo hargowar maman Safara'u. Dama ita ba ta magana a hankali. Ya Hamid take ma masifa akan dukan su Safara'u da yake yi. Maman su ya Hamid babu haƙuri ita ma ta fito suka fara cacar baki. Ya Hamid kan ficewarsa ya yi bayan innarmu ta ƙwaci su Rahama a hannunsa da ƙyar. Kafin ka ce mai gidan ya kuma kaurewa. Munubiya ta ce, kai jama'a, ko breakfast ba a yi a gidan nan ba har an tafi wrestling zagaye na biyu. Na faɗa saman gado ina dariya don ni mamaki 'yan gidanmu nake yi da bala'insu. Wayar innarmu ta yi ringing, da sauri na duba sai na ga abbanmu ne. Cike da ɗoki na amsa tare da masa sallama na gaida shi. Ya ce, Munubiya, ina maman taku ne? Abba, ba Munu ba ce, ni ce fa. To to to, Munaya ce? Hayaniyar me nake ji haka a gidan nan Munaya? Ƙyafta min ido da zunguri na Munubiya ta shiga yi wai kar na faɗa masa. Da yake a hands free na saka wayar tana jin komai. Amma sai na harare ta da murguɗa baki na ce, Abba, mama ce da maman Safara'u suke faɗa. Tsaki ya ja da faɗin Allah ya shirye su to. Ina maman taku ne? Amin Abba, innarmu tana can wajen rabon faɗan ai. Shikenan. Idan ta shigo ki ce ta kira ni mu yi magana. To Abba, bye. Ya ce okay dear, bye. Sannan ya yanke wayar. Ina yanke wayar Munubiya ta kai mun bugu. Na kauce ina dariya. Yo da bakina an hana ni faɗar gaskiya? Ba hana ki aka yi ba, amma kin san idan allura ta tono garma mu ne tushen faɗan ai.
Kin kuma san halin Abba da ɗaukar zafi kamar Baba ƙarami. Tab ta ƙare musu dai. Su da suka takalo wallahi jarababbu dangin masifa. Kina ciki kenan tunda ke ma danginki ne ai. Dariya muka sanya ni da Munubiya. Gari. Tafiyar mu gidan Mama Rabi'a bai yiwu ba saboda dawowar Abbanmu. Da innarmu ta sanar masa a waya za mu je can muka ƙara. Da innarmu ta sanar masa a waya za mu je can mu ƙarasa hutu, sai ya ce a'a, mu yi haƙuri mu zauna, nan akwai baƙin da zai yi a ƙarshen sati. Kuma yana son dukkan yaran mu kasance muna nan. Innarmu ta ce shikenan. Wannan dalilin ne ya hana mu tafiya hutu, don dama ni ba so nake ba. Munubiya ce ke ta zakwaɗin tafiya. Yau ta kasance Alhamis, tun da safe muka tashi da himmar wanki ni da Munubiya. Ina sharar sashinmu, Munubiya na fidda kayan wanki. Yayin da Aryan da Ayan ke ta tara mana ruwa daga famfo zuwa bambu. Ina gama sharar na wanke hannuna na ƙarasa bakin famfo inda Munubiya ke ƙoƙarin cika kayan. Zama na yi bisa ɗan dakalin da aka yi wajen saboda irin hakan wanki ko wanke-wanke da sauransu. Waya nake latsawa ina nemo mana waƙa don mu ji daɗin wankin. Maganar Anty Kalisa kawai muka ji a kanmu tana faɗin, ke Munaya, tashi ki je ki gyara min ɗakinmu. Akwai wani zani na nan, ki ɗauko sa ki wanke min. Banza na mata ban ɗago ba, sai Munubiya ce ta ce to Anty Kalisa. Shirin da na yi ina kuma tanke fuska ya sa ta gane ni ce Munaya. Don haka ta kalli Munubiya da har ta tafi. Ke Munubiya, dawo, ba ke ce zaki ba, don uwarki Munaya tashi ke ce zaki min. Da sauri Munubiya ta ce Anty Kalisa, ai ni ce Munaya, waccan Munubiya ce. Hararta ta yi, mai da ni 'yar iska to. Ko kina tunanin ban gane ku ni ma? Kowa ba, amma jin abin da ta faɗa ya sa ni sakin guntun murmushi. Na san ƙarya take yi ta ce tana gane mu. Kai na san ƙarya take ta ce tana gane mu kai tsaye. Yanzu ma dan kawai na nuna halin nawa ne shi yasa ta gane ni ce. Kawai ta faɗa ne dai. Mai da kaina na yi na ci gaba da abin da nake yi. Wata ashar ta lailayo ta maka min tare da zaburowa tamkar za ta dake ni. Daidai nan sallamar Innaro ta karaɗe tsakar gidan. Mu duka kallon ta muka yi, ni kam kallo ɗaya na mata na ɗauke kaina. Dan ni kam na tsani kakar nan tamu. Munubiya da Anty Kalisa suka gaida ta, ni kam a ɗage na ce ina kwana. Kin yi ma uwarki Aisha don ubanki. Cewar Innaro tana nuna ni da yatsanta. Ta ci gaba da faɗin ni za ki ma gaisuwa a haka kamar wata sa'ar uwarki? Ai ko Aisha da ubanki ba su isa su min gaisuwa haka ba, balle ke haihuwar yanzu. Baki na taɓe ba tare da na kalle ta ba na tashi na hau wankin. Munubiya kuma ta wuce don ta gyara masu Anty Kalisa ɗakin su. Abin da na yi na nuna halin ko in kula sai ya kuma tunzura Innaro ta fara hayagaga da matsa ƙwalla wai na ci zarafinta. Wannan ya saka matan gidanmu da yara fara fitowa daidai suna kallon mu. Don al'adar gidanmu ce hakan. Da an ji kaya-kaya kowa zai yi waje ya gane ma idonsa abin da ke faruwa. Dadi ya ƙaraso da sauri yana faɗin inna, me ya faru ne haka da kuka, ke da waye? Wannan sheɗaniyar yarinyar mana. Ta yi magana tana nuna ni wai ni yarinyar nan za ta yi ma ɗibar albarka saboda uwarsu kullum tana aibata ni a gurinsu, shi yasa duk sun raina ni. Baki buɗe nake kallon Innaro da sharrinta. Wallahi wannan tsohuwar ba za ta ga annabi ba. Maganar Dadi ta dawo da ni daga mamakin Innaro. Na ce, to masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.